Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana S Matazu. Mamaki da al'ajabi ya kama ta, lalle ta shaida mutanen nan kaidin su yawa ne da shi. Numfasawa ta ita ce, "To zan yi haƙuri, amma kuma zan kira mijina ki yi masa bayani a gabansa domin ya zama shaida kan tarayyar mu, saboda gaskiya ba za ku kashe ni da raina ba. Matuƙar na ƙara ciwo, wallahi dangina ku za su kama." Jikinta har rawa yake ta furta, "Eh, kira shi, wallahi a kira shi." Haka kuwa aka yi. Da yamma da ya dawo aka kira shi, a gabansa ya yi bayani, ta kuma ba da haƙuri. Sai ga Atika ma na ba da haƙuri har da kukanta. Ta ajibi da mamaki ya rufe Khadija. Nan fa mutanen gida suka dinka yi musu tofin alatsitsitsi game da al'amarin. Abin mamaki, sai ga mutanen da ta gani ɗaya bayan ɗaya suna ta zuwa suna ba ta haƙuri. Murmushi kawai take tana furta, "Allah ma muna yi masa laifi kuma yana yafe mana, na yafe muku, Allah ya shirye ku." A ranar kwana ta yi tana godiya ga Ubangiji domin ta san kawai shine mai bata kariyarsa, ba wai wayo ko dabarar ta ba. A tunanin Khadija, mutanen gidan za su ɗauki wani mataki ko kuma su yi ta yamaɗiɗin maitar su Sadiya a gari, sai dai kash, babu ɗaya da ya faru. Hasali ma sai ta lura mutanen gidan sun soma tsorata da su ta yadda ba sa gindaya sharaɗi a tsallake kan babba da yaro. Gaba ɗaya shakka da tsoron su ake yi har cikin garin. Ita kam bai dame ta ba, tana da yaƙinin ya fi ƙarfin su da ayar Allah, ta kuma tabbata shi kaɗai ne yake iya kare ta. Banda hakan, yadda gungun mayin nan suka suta gaba, in ma ya galgala ta za su yi da tuni sun yi sun gama. A wasu lokutan takan ji kamar alhakin Aminu ne ke bibiyar ta, wai ma me yasa ta guje masa ne? Me Aminu ya rasa ne? Wata zuciyar kan tunatar da ita da cewar ta guji mai mata, ta faɗa wa mai mata, kuma matar ma makira ma'abociyar kisan mummuke. Ita kan bata taɓa muwa da mutum irin Furera ba, don haka take ma lantana kallon ƙaramin alhaki a iya makirci. Salon Furera daban yake, tafiya take irin ta hawainiya cike da tsantseni, ga ta ma'abociyar ɗingishin kwaɗo. Gara take yi kamar zubin sawun keke, duk ƙwaƙwalwarka da wuya ka gano inda ta dosa. Wasu lokutan idan tana tuna rayuwarta ta gidan dakta, sai ta ji kamar ita ce sanadin jefa kanta duk wata baƙar rayuwa. Ta amince da cewa rayuwa mallakar ƙaddara ce, amma wasu lokutan son zukata kan zamo jagoran taɓarɓarewar al'amura. Shaidar Mahir kan Aminu ta fi komai zama hujjarta ta kaucewa aurensa a zuciyarta, amma a fili kuma ta nuna ma duniya tsananin kishinta ne silar komai. Ta amince ita ta daɓa wa kanta wuƙa a maƙoshi, amma yaya za ta yi da rubutu irin na alƙalamin ƙaddara? Ta rungumo kundi mai tsauri, karatunta kuma ya zo mata a tsaurare. Wannan dalili yasa ta gwammace ta zamo dunkum madadin bakin ganga, tana yaƙinin koda an jajanta mata rayuwar da take ciki, to kuwa marasa azancin miƙa dogon tsinkaye kan mizanin da ya dace za su yi mata hisabin baka ta hanyar furta, "Ke kika jawo." Ga ta dai cikin makarantar yayin da jarrabawa ke wulgata daga wannan aji zuwa wancan aji. Tana jin ƙila ma tana rabon ƙetarewa ne, ƙila kuma a ciki za ta dawwama. Tana mamakin yadda zurfin cikinta ke damun kowa, wasu kuma na ganin wautarta, amma kuma koyaushe tana riƙe da nasihar mahaifiyarta, "Ki zama mai ciki a rayuwarki." Tun daga ranar kuwa Sadiya ke girmama ta, har gaishe ta ita take yi. Batun mafarki kuwa bata sake mafarki da ita ba. Kwanci tashi har Rabi'atu ta isa shekara 1.5, a lokacin ne ta yaye ta sakamakon fuskantar hudowar ciki da ta yi a tare da ita. Kwatsam suka wayi gari Sunusi ya ƙara aure, wanda ba ma su san da maganar ba sai ranar ɗaurin aure. Lantana murna take sosai domin ba ita aka yi wa tozarci ba, Khadija aka yi wa. Ita kuma bata taɓa nuna jin haushinta ba ko ga shi mijin. Hasali ma sakin jiki ta yi, aka yi hidima sosai da ita, aka yi komai, aka kawo amarya ta tare. Kwana ɗaya, biyu, uku, satuttuka, watanni suka shuɗe. A hankali sai Khadija ta fuskanci Lantana ta zame wa amaryarsu ƙawa. Komai tare suke yi, hatta da fita unguwa. Ita ta zaga da ita cikin gari ta nunnuna ta ga dangi. Bata kawo komai a ranta ba saboda tana ta kanta, cikinta wahal da ita yake yi. Sosai take fama da laulayi, a ganinta ba komai ba ne dan Lantana ta taimaka wa amarya, ko ba komai ita ma ai Lantana ta yi mata wannan karar a baya. Sau nawa take share mata ɗaki idan bata nan, ta yi mata guga. Share su ta yi, ta tattara su ta ba wa banza ajiyar su. Kwatsam sai ya zamana ko magana ba ta yi mata idan suka haɗu ko a tsakar gida, tamkar ta bangaje ta ta wuce haka take ji. A hankali kuma Hannatu amarya ta soma janta da faɗa, habaice habaice da cin fuska Iri-iri. Abin da ya bata mamaki har da yi mata gorin asali da wasu abubuwa da zahiri babu wanda ya san su cikin rayuwarta in ka ɗauke Lantana. Sai lokacin ta soma nadama bisa yarda da kishiyoyi. Ya ci a ce tun kan Furera ta yi hankali ta fahimci kaidinsu, amma rashin wayo ya hana ta fahimtar komai sai yayin da suka yi mata illa. Haka zaman nasu ya kasance da daɗi babu daɗi har amarya ta yi watanni. Ranar Alhamis ta dawo aiki da wuri, ta shigo gidan da sallama, bata damu da amsawarsu ba saboda ta saba da hakan. Har ta gota kuwa sai ta tsinkayi muryar Hannatu. An dawo daga yawon ta zubar ɗin ba? Mu dai sai ajiye mana ɗiyoyin da ba namu ba ake yi a gida. Gaba ɗaya jikin Khadija babu inda baya rawa, kaf rayuwarta ba a taɓa yi mata ƙazafi irin wannan ba. Ƙwarai ba za ta juri cin fuska daga abokan zama ba, cin fuska na irin wannan mai muni. Ɗaga hannu ta ta wanke ta da mari ƙwarara guda uku. Ta dinka kokawa da zuciyarta don ji take kamar za ta faso. Ai kuwa Hannatu ta yo kanta, ba za ta ba da fuskar da za a raina ta ba, don haka ta yi wucewar ta ɗaki. Ba ta muradin haɗa jiki da kishiya domin ƙofa ce ta siya ma kai raini. Hannatu ta ja tinga a ƙofar sashinta ta dinka surfa mata zagi kwando-kwando. Leƙowa ta yi ta furta, "Ba ni kike zagi ba Hannatu, ki koma makaranta." Ai kuwa ta fusata ta dinka zage-zage, ba yadda mutanen gidan ba yi ba kan ta yi shiru, amma ta ƙi. Khadija ta kai ta iya wuya, ba za ta jura ba, za ta nuna wa Hannatu ba ta da wayo. A fusace ta fito ta ɗaga ta ta doka ta da ƙasa, ta bi ta ta haye ta soma jibgarta. Nan fa faɗa ya rincaɓe tsakaninsu, kowa ya ɗauki madoki, akai akai su bari suka ƙi rabuwa. Akan ce mai haƙuri bai iya fushi ba, gaba ɗaya Khadija ta burkice musu. Nan Lantana ta tashi ɗiyarta Zubaida ta aike ta ta kira mahaifinta. Sunusi ma da ya zo yayi yayi su rabu amma suka ƙi rabuwa. Buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Tunda ba za ku rabu ba, kowace ta je gidansu, na sake ta saki ɗaya." Wani abu ya daki ƙirjin Khadija, duk da ba rayuwa mai daɗi take yi ba, ƙwarai ta tsani kalmar saki, bare kuma ta zama bazawara. Wasu siraran hawaye ta dinka sharewa, abin da ya ba kowa mamaki kenan, dan zaton su murna za ta yi tunda suna da yaƙinin suna zaluntar ta. Kwata-kwata Khadija bata taɓa ɗaukar rayuwar aure matsayin jin daɗi ba, a bautarsa kawai take ɗaukar sa, don ba ta da wani abu da za ta ƙarar wai na sunan jin daɗin aure. Don haka a yadda rayuwarta ta zo mata a haka take rungumarta. Haka kowacce ta tattara kayanta ta tafi. Tunda ta je Doguwa ta shaidawa Maduba ya sake ta, bai kuma tanka mata ba. Ganinsa kawai Khadija aurenta ta kaso, saboda tun asali ta nuna masa ba ta son rayuwar ƙauye. Gata da kishiyoyi kamar yadda bakinta ya furta ba ta so. Don haka ya tattara ya watsar, ko tambayar ta baya yi, sai daga baya da ya ga yadda take kuka tana neman afuwarsa sai ya samu kansa da zub da hawaye. Anya wani abu baya damun yarinyarsa kuwa? Sai dai duk yadda ya kai ga tambaya ta ƙi faɗa, ita a ƙyale ta kawai, bai son matsa mata da tambaya sakamakon ganin ba lafiya ma ta duro garin. Haka ma fannin yayyinta ko tambayar dalilin sakin ba su yi ba, kowa ƙoƙarinsa dai kulawa da ita. Nan da nan ta yi bulbul da ita. Su mama amarya ba a bar su a baya ba, ba sa bari ta yi hidima da Rabi'atu. Haka ma yayyanta mata kullum da aiken abin ƙwalama kan hanya. Nan da nan ta koma Khadijanta. Fadima har tsiya suke mata sai dai ta yi dariya. Satinta 3 da dawowa ta samu baƙuncin Bilkisu a wani yammaci. Ta yi mamaki matuƙa sakamakon sanin Bilkisu ta janye mata tun a baya. Bayan sun gaisa ne ta huta take mata ƙorafin ta ƙi dawowa garinsu. Murmushi kawai ta saki tana faɗin, "Bilkisu kenan, ke yaushe naki auren? Ba za ki faɗa ba kenan, ke kin cika zurfin ciki." Girgiza kai ta yi, "Naji." Ai kuwa ya tashi a banza Khadija, domin matsalar ki kina yadda da kowa cikin sauƙi. Ɗago kai ta a makance kamar za ta tanka, sai ta yi fuska. "Yaushe naki auren ne Bilkisu?" Ita ma ganin ta yi fuska sai ta bi ta a hakan, amma na ba za ta ji komai daga gare ta ba. Tana takaicin hakan, ta tsani zurfin ciki irin na Khadija, babu wata hanyar karɓa ko isar da saƙo. Tana ji ana faɗin wai matsalar mutane na gari ita ce ba za su faɗa maka kana cutar da su ba, sai dai su saurare ka har lokacin da ka gane kuskurenka. Wannan shine kawaici da zurfin ciki. To ita Khadija ta haɗa duka baki ɗaya. Tabbas haka abin yake, domin shi mutumin kirki ko da yaushe an san shi da zurfin ciki, kawaici da juriya, kuma duk waɗannan siffofi sun tattara ne a mutumin kirki. Kasancewar ba za ka ga mutumin kirki da faɗa, karambani, shishigi, iya yi ko yawan surutu ba. Sai.
Sai dai ko da yaushe ka gan shi cikin nutsuwa da kamala da fara'a da kuma son zaman lafiya. Gaba ɗaya ta rasa Khadija wace iri ce. Tunanin ya katse sakamakon zungurota da ta yi. Na'am, eh, aure ne nan kusa malama, ƙila ma ki iske ni gidanku. Siririyar dariya ta saki tana faɗin, kamar a fim, gidanmu kuma ɗakin wa? Ita ma dariyar ta yi tana mai bagarar da batun, daga bisani ta furta, Allah ki dawo, idan ba haka ba ko da boka da malam. Sai kuma ta yi saurin ɗora hannu kan bakinta tana dariya ƙasa-ƙasa. Jinjina kai Khadija ta yi tana jin wani abu a ranta, don ta san Bilkisu ta ƙware abin malamai, ita take mata faɗa kan ta rage. Da haka ta yi mata rakiya zuwa bakin hanya bayan ta haɗa ta da 19 ta arziki, abin da suka haɗa da zabi, kayayyakin sawa. Don kiwon Khadija alhamdulillah danginta ba su da ganin gari, kulawa suke da shi sosai. Garke gare ta guda na shanu masu girma irin wanda ake karɓa ana yin hudar nono da su ana biyanta. Duk sanda aka tara kuɗaɗen ana raba su biyu ko uku, kaso ɗaya a siya musu abinci, kaso ɗaya a aikawa Abubakar ya ajiye mata, kaso ɗaya kuma ana raba shi uku, ɗaya a aikawa Abdallah, ɗaya a aika mata, ɗayan kason kuma ana sake raba shi biyu ta bawa mai kiwo da danginta. Gaba ɗaya danginta na alfahari da samunta, mace ce mara mugunta da ganin gari. A lokacin da ta share sati 4 ne ta samu Maduba da kuka sai ya barta ta je ta gano Abdallah. Ba laifi ya yi wayo, duk da ba wata kulawa yake samu ba daga mahaifinsa ba, kasancewar Sahura ke juya gidan, amma Furera ta ja shi jikinta kuma tana kyautata masa. Furera kuka ta dinka yi tana neman afuwarta. Babu ɓata lokaci Khadija ta yafe mata, ta dinka haɗa ta da Allah kan ta dawo gidan dakta, amma ko da wasa ma ta nemi alfarmar kar ta faɗa wa dakta aurenta ya mutu. Ko da ta rakota faɗi take, Khadija ki yafe min, gani nake alhakinki ne da na Abdallah, ba zai bar ni in ji daɗin rayuwa ba. Na rasa ina zan kai kayan wannan zunubin naki da na ɗauka. Murmushinta mai sauti ta saki tare da furta, ƙaddara tana sauya rayuwa, mutane da yawa wasu kan karɓe ta hannu bibbiyu a yadda ta zo musu, wasu kuma kan yi ƙoƙarin yin yaƙi da ita. A duk lokacin da kika ɗauki madubi don ki duba fuskarki, shin kin taɓa tunanin yadda aka yi kike ganin ki a ciki, ko kuwa kina da tabbacin wanda yake a madubin ke ce? Girgiza kai ta yi sai ta yi dariya. Ɗauki wani abu ki kankare bayan madubin sannan ki ƙara dubawa ki ga idan za ki ga fuskarki, to sai ki auna yawan zunubinki, shi ma za ki iya rabuwa da shi ta hanyar tuba tare da yawaita istighfari, musamman idan Allah ya ara miki rana kika sake katari da wanda kika zalunta. Dakta da ke bayan su ya saki kabbara, duk suka juya. Ya jima yana kallon ta, mace har mace, ga addini ga diri, amma ta yi masa nisa. Shi ma afuwarta ya nema, daga nan ya bata kuɗi masu yawa, da ƙyar ta karɓa bayan ta ja hankalinsa kan ya sassauta wa Furera ya kuma daina sakaci da addu'a. Ya ji daɗin alkhairinta ƙwarai dan tsaraba sosai ta yi musu tare da zama da su da yinin ranar. Ƙwarai ta ji daɗi sosai, ta ji ɗumin ɗanta, hankalinta ya kwanta, ko ba komai Abdallah ya sami kyakkyawar rayuwa, amma ta yi mamakin ganin yadda ake mulka Furera da yaranta. Nasiha ta yi wa Amina da ‘yar uwarta sosai kan abin da suke yi. Dariya ta dinƙa yi da ta ga abin da Sahura take wa Furera kamar wata ɗiyarta. Shawarwari ta bata masu inganci da kuma addu'o'i, daga nan ta ɗauki hanyar Tudun Wada gidan Abba Muktar, a can ta kwana ta yi kewarsu matuƙa. Kwananta 2 da dawowa Sunusi ya zo batun biko. Atabau ta ce ba za ta koma ba, kuka take tana faɗin, Modibbo ka taimake ni, kar ka maida ni gidan Sunusi idan ba gawata kake so ka ɗauko ba. Duk yadda suka so ta faɗi abin da ake mata abu ya ci tura. Wannan ya tunzura Modibbo ya yi rantsuwa kan sai ta koma, saboda bai ga dalilin da zai kashe mata aure ba ta ja masa surutu da ya maɗiɗi ya kashe auren ɗiyarsa babu dalili. Usman ya so yin tsayin daka a raba auren ko don yadda ya ga ta kwantsame ga baƙi da ta yi, kana ganin ta kaga wanda ya rasa kwanciyar hankali, amma Modibbo ya kafe kan ba mai kashe aure ba tare da dalili ba. A take zuciyarta ta ƙeƙashe, gani take kawai ba sa son ta, ta gaza yi musu uzurin rashin hujja, ta ɗauki alwashi mai tsanani. Mama amarya ma faɗa ta dinƙa yi mata kan nukkufurci da zurfin ciki, amma ina, kawai kallon su take. Wannan ya fusata Baba Umaru, ya tasa ta gaba ya yi mata tas. Ita kuma Khadija ta ɗauki alwashin ko mutuwa za ta yi ba za ta ƙara dawowa gida da sunan jinya ta lalura ba, matuƙar ba sakinta aka yi ba. Haka ta ɗunguma ta bishi tana fushi da kowa cikinsu. A hanya ya dinƙa lallashinta, daga bisani ya shaida mata ya ƙara aure kafin ta dawo, amma bai mai da Hannatu ba. Gabanta ne yanki ya faɗi, gaskiya Sunusi bai kyauta mata ba, wai daga tafiyarta har ya ƙara aure. Ranta ya ɓaci matuƙa, haka kawai ta ji ba ta aminta da auren shi ba.
Bata ƙara tanka masa ba har suka isa gida. Da Bilkisu ta soma karo a zaune kamar matar gida, bata kawo komai a ranta ba, ta yi mata magana ta wuce, amma ta yi mamakin yadda ta amsa mata cike da ɗagawa da rainin wayo. Kai tsaye ɗakinta ta wuce, ta gyara shi tsaf, ta yi wa ɗiyarta wanka, ta samu ta yi bacci, ita ma ta miƙe wanka ta yo. Ta turara ɗakin nan, nan da nan matan gidan suka fara leƙowa, sanin babu mamallakin ƙamshin gida sai Khadija. Sai fa tsegumi ya soma tashi, tana jin muryar Atika na faɗin, "A hayye nanaye, kaga asalin masu surƙulle. Tsafi gaskiyar me shi, Sunusi ya kori mata biyu kenan saboda Khadija. Ma ji magani yadda za ta yi da amarya." Jin yadda saura suka saki shewa ya bata dariya, ita dai ta zame musu ƙadangaren bakin tulu. Muryar wata ta jiyo kamar Bilkisu tana faɗin, "Ni dai nan gani nan bari, sadakin agawala, a buga da ni a barni." Kamar ta leƙo sai ta ga rashin alfanun hakan, ta yi zamanta a ɗaki tana duba littafinta wanda akasari shi ya zama abokin hirarta. Har dare bata fito ba, da daddare ma tana jin hirarsu ta yi banza da su, ta ja wayarta ‘yar Nokia ta kira Adda Lubna da Aisha suka sha hirarsu. Washe gari ma haka ta yi, haka suka kasance har kwanaki 3. Abinci yara ake aikowa su kawo mata, mai gida kuwa sai dare take daidaitar shigowarsa ta leƙo ta yi masa sannu da zuwa. Haka ma da safe takan leƙo ta gaishe shi da mahaifiyarsa. A ranar kwana na huɗu ne ta fito tsakar gida ta yi shimfiɗa. Don haka ta dasa wa Rabi'atu ƙaramin hijabi, jefi-jefi sukan wuce ta gabanta su saki habaici. Ba dai ta tanka musu. Har zuwa azahar ta miƙe ta ci gaba da aikinta. Ga mamakinta Bilkisu ta hanga da zani ɗaurin ƙirji ta fito ban ɗaki. Ɗauke kai ta yi. Abin sai ya bata mamaki, ita ma sai ta ɗauke kanta kawai. Zuba idanu Khadija take ta ga amarya, amma bata ga wata baƙuwar fuska ba sai Bilkisu da ke kai kawo a tsakar gida kamar gidansu. Gabanta ne ya soma faɗuwa da wani tunani ya ɗarsu a ranta. Nan da nan zufa ta soma keto mata, bata taɓa tsammanin tana da zafin kishi irin yau ba. Gabanta bai bar faɗuwa ba har zuwa lokacin da idanunta ya sauka kan Bilkisu tana karɓar kayan hannun Sunusi tare da wani far da idanu irin na 'yan duniya. Ajiyar zuciya ta saki tana duban agogo ta ga har ƙarfe 3, hawaye ta share tare da sakin murmushi mai sauti. Da hanzari ta miƙe tana nufar ɗakinta. Sallah ta yi, ta jima kan abin sallah tana istighfari. A haka Abdallah ya shigo yana murmushi, hannunsa riƙe da wasu ledoji. Khadija ce tana turo ɗan ƙaramin bakinta da busassun hawayenta. Da hanzari ta shafa addu'ar tana miƙa mata hannu. Takwara, ya akai? Turo baki ta yi. "Moma, ya Abdallah ne ya kuma yin first class, wai ni kuma class ɗinmu ni ce second." Murmushi ta yi tare da shafa kansu gaba ɗaya, ƙaunar yarinyar a jininta yake, ba wai don sunanta ya sanya ba, tana ƙaunar Khadija da dukkan zuciyarta. "Ai dama na faɗa muku ɗana gifted ne, kun gani an kuma ko?" Cewar Hajiya Nafisa tana ganin siririyar dariya tare da shigowa ciki. Da hanzari Abdallah ya karɓo jakar hannunta, dukkansu ba su san shigowarta ba sai sautin maganarta. Ɓata fuska Hajiya Khadija ta yi kamar wata yarinya. "Kin ganki ko yaya? To bara Abbi ya dawo. Little Khadi, dole a je shopping ki zaɓi duk abin da kike buƙata. Kyautar iyaye ma ai ta fi armashi." Dariya suka yi dukkansu ganin yadda take murna da tsalle tana faɗin, "Kuma banda yaya Abdallah." Da sauri Abdallah ya kama hannunta, "Sorry ƙanwata, ai kyautar tawa ma na baki ita duka, ai kin fi ƙarfin komai ƙanwata, zo mu je ɗakina mu buɗa mu ga abin da aka saka." Tare suka fita suna dariya, duk iyayen suka raka su da idanu, kowa da abin da yake saƙawa. Khadija ta saki murmushin jin daɗi a ranta tana wani tunani. Sauke ajiyar zuciya ta yi tare da shafa ɗan tayin cikinta da ita kaɗai ta san da kwanciyarsa a mararta. Hajiya Nafisa ta kafe ta da idanu. "Ban fa yadda da ke ba ƙanwata, kin ɗashe da yawa." Murmushi mai sauti ta yi tana aike mata hararar wasa. "Kai yaya, me kake nufi?" "Ina nufin mun yi ajiya ina ankare da ke." Ware idanu ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa, ya jima a kansu ba su san ya shigo ba, sosai yake murna da samun mata wayayyiya irinsu masu nutsuwa da kaifin hankali. Tafiya yayi gaba ɗaya suka juya a ɗan tsorace, turo baki Khadija ta yi. "Yaya, kin gan shi ko?" Zaro idanu ta yi, "Za mu hukunta ka Abbi, ka tsorata mana baby yana baccinsa." Shi ma ware idanunsa ya yi yana neman ƙarin bayani, fuska cike da ƙaguwa. "Of course, ina tunanin Allah ya amsa muradinmu, bana tunanin Khadija ba ta da shigar ciki. Alhamdulillah," ya furta tare da zubewa yana sujjada don nuna godiya da mahaliccinsa.
Ranar haka suka kasance cikin farin ciki, musamman da Nafisa ta auna ta ta tabbatar da samuwarsa. Ga murnar nasarar Abdallah, ga kuma ƙaruwa. Sosai suka yawata cikin garin Abuja tare da ziyarar wajen nishaɗi. Sai dare suka dawo, kowanne ya nufi makwancinsa. Fitowar Khadija wanka kenan tana shafa turare, ya zagayo ta bayanta tare da ɗora kansa bisa wuyanta yana sansana wuyanta. Zamewa ta yi, ta sani ƙwarai yau ana farin ciki da ita. Ita kanta shaida ce, shekarar Baby Kadi 7 babu ƙani, dole ya yi murna. Wasu siraran hawaye ta zubar da ta tuna rasuwar ɗiyarta Rabi'atu. Ta yi tunanin daga Abdallah da Al'amin da kuma Suwaiba, Allah ya gama bata rabo a duniya. Ta tuna yadda tana son ƙananan yara ƙwarai, shi yasa Kadi ke ƙara shiga ranta. Tana ji tana gani Al'amin na Legas yayin da Suwaiba ke wajen mahaifinta, duk da ta sami labari Modibbo ya nemi alfarma a bashi ita. Mahaifinta ya amsa, amma har yanzu bai kawo ta ba. Tana tausayin yarinyar, ba ta son tashi da duhun kai irin na dangin mahaifinta. Hannuwansa ya sa yana share mata hawayen tare da jijjiga ta. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa ya tsare ta ta ci abinci mai yawa, sannan ya tofe ta da addu'a ya wuce sashin uwar gidansa. Yana fita ya lumshe idanu tare da sakin ajiyar rai. Tiryan tiryan komai ya ci gaba da dawo mata cikin ƙwaryarta. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Kaidin Su, mallakar Sana S Matazu.
Na ƙaunar ki ba da wasa ba.